Everyone, our members of this group. If you can remember, in our last discussion, we discussed on noun and the examples of noun. So today, by the grace of God, we will continue our program on types of noun, as you can see. Jama'a na wannan kafa tamu, kamar yadda muka muku alkawari dama wancan karo, mun yi muku bayani cewa mun tsaya akan noun, mun yi bayanin sa. So kuma kamar yadda muka faɗakar da ku cewa wannan channel ɗin namu za mu dinga kawo muku abubuwa wanda suke da alaƙa da abin da ya shafi yaren Turanci, musamman abin da ya shafi English grammar. So in ba manta ba, a wancan tattaunawar tamu mun tattauna ne akan abin da ya shafi jam'in suna, wanda a yau kuma za mu tafi ajuzuwan suna, wato types of noun ko kuma classification of noun, wanda muna da su kamar guda bakwai, ga sunan kamar haka: akwai common noun, akwai abstract noun, akwai proper noun, akwai collective noun, countable and uncountable noun, sannan akwai possessive noun. A takaice, idan aka ce common noun, ana nufin suna ne da ake magana da shi, is a name given to a similar thing. Suna ne da ake amfani da shi, Bahaushe yana ce masa suna gama gari. Kamar yanzu irin misali a ce maka tuwo, suna ne da kowa ya sani cewa gama gari ne, kamar mata, kamar namiji, mace, duka dai wannan an san cewa suna ne na gama gari. Sannan abin da ya shafi abstract noun, shi kuma suna ne wanda kusan ana amfani da shi ne, suna ne na abubuwan da mukan iya ganin su, mukan ba ma iya ganin su. It's the name that we cannot see and touch. Kamar yadda aka sani cewa shi abstract wato sunayen abubuwa ne waɗanda ba ma iya ganin su ko taɓa su. Menene waɗannan abubuwa? Kamar su ne kamar irin farin ciki, baƙin ciki, iska, dariya, yarinta, wawanci da dai sauransu. Saboda haka idan aka ce abstract, abstract abu ne, sunayen abubuwa ne da ba ma iya ganin su ko kuma taɓa su. Collective noun, idan aka yi magana aka ce collective noun, abu ne da suke a jam'i. Kamar yanzu misali muna iya cewa collective noun kamar suna ne irin na kamar ƙungiya, zai iya zama kamar kwamiti, yana iya zama collective noun. Sannan kuma nation, alƙarya, yana iya zamowa collective noun. Sannan team na al'umma ko kuma ya makamantansu yana iya zamowa collective noun. Sannan kuma idan muka matsa gaba akwai countable noun. Countable noun shi kuma yana magana ne akan abin da kake iya lissafa shi. Is the names of things that we can be counted it, so that you can see it here, kamar yadda aka gansu a nan. Wannan countable shine abin da muke iya kamar lissafawa. In muka tafi kuma gaba za mu ga akwai uncountable noun, abin da ba ma iya irga shi. Wanda ba ma iya irgawa akwai kamar ƙasa, kamar ruwa, kamar iska, ba za mu iya kama ba. Wannan yana iya shiga cikin abstract, yana kuma iya dawowa cikin uncountable noun. Possessive noun shi kuma wannan kalma ce ta mallaka. Possessive noun yana magana ne akan mallaka. Yanzu misali za a iya cewa wannan jakan na waye ne? Jakan nan na waye ne? Tambaya ne take nuna akwai mai ita. Saboda haka kalmar possessive noun kalma ce ta mallaka. Saboda haka wannan su ne jadawali ko azuzuwa na ire-iren suna da muke da shi, wanda yau a kansa za mu tsaya da yardan Allah, da fatan 'yan uwa na ɗalibai wanda suke bibiyan mu a wannan kafa tamu suna fahimtar abin da muke yi. Sannan kuma mu ma ɗalibai ne 'yan uwanku. Da zarar wani abu ya zama kun ga mistake a cikin abin da muka yi, muna masu roƙonku da ku yi ƙoƙari ku faɗakar da mu domin mu gyara. Muna fatan za ku zo wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Gaskiya Ɗaya Ce TV Domin ku danna subscribe ta yadda za ku san duk wani shirinmu da muka ɗora zai zama kuna sane da shi. Muna godiya, muna godiya. Sai mun haɗu a shiri na gaba.